Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ƙwarai kuwa Alhaji Umar, magana a nan za mu rufe ta, babu zancen shiga kotu, domin Allah ya nuna musu irin hukuncin da suka yi, wanda in ba su tuba to akwai mafi yin haka a nan gaba. Sannan za su tarar da sakamako a ranar gobe kiyama, ranar da dukiya ko 'ya'ya ba su da amfani, ranar da tsoron Allah da imani da kuma kyawun ayyukanka shi zai tseratar da mutum. Yaro na, ka tsananta istighfari domin laifukanka suna da yawa. Wannan lokaci ne da Allah ya baka, kuma dama ce da ta lalaye maka don ka tuba ka koma gare shi, saboda shi Allah mai yawan gafara ne da rahama ga bayansa wanda suka nemi yafiyarsa. Zai shafa zunubanka gaba ɗaya tamkar jaririn da aka haifa yau a duniya. Amma in sai ka tuba bisa kyakkyawar niyya, cewar Abba Said. Astaghfirullah, Abba ku taya ni neman gafara Allah, na zalunci kaina, na zalunci mutane da yawa. Ni ne na haukata Farida, ni ne na ba aljani Barbu jinin su Gamzaki wanda suka yi accident. Gamzaki da Usama sun mutu, su Gamji da Okashi suna asibiti suna jinya. Ni ne na ba mu aljani Burbuzu ƙwaya halitta ta duk dan na samu cin galaba akan dukiyar Imran. Na hantame ta. Na yi shirka ba adadi, na bar yin salloli da yawa, na shiga uku na. Da me zan roƙi Allah ya yafe min? Ya ƙare da kuka mai cin rai. Don mutanen ɗakin shiru suka yi sai sautin kuka shi da yake tashi. Suna tausaya Nura. Duk da Azra ba su gane yaren Hausa ba, sun fahimci Nura yana kukan nadama ne. Domin jiya Imran ya ba su labarin duk abin da ya faru cikin harshen Turanci. Su Daɗi da Abba idonsu ya yi ja cike da tausayin Nura. Abba Sa'id kuwa zama ya gefen gadon Nura yana kuka sosai mara sauti. Imran dafe kansa ya yi a bango yana fidda ƙwalla masu zafi. Umman Azra tana bubbuga bayanta. Alamar lallashi. Mummy dama a zaune take saboda ƙafarta kuka take har da majina. Fadila, Azra da Arif kuka suke sosai. Ami ma hawaye take sharewa. Inna ce ta matso kusa da gadon Nura ta shiga shafa kansa. Ka daina kukan nan haka, kar ka karaya, domin ƙofar tuba a buɗe take. Ubangijinmu mai jin ƙai ne kuma mai gafara ne ga bayinsa. Ka tsananta ibada, hailala, istighfari, salatin fiyayyen halitta da sauran tasbihi, ambaton sunayen Allah, ka riƙe Hisnul Muslim. Akwai addu'o'i da yawa a ciki da zaka samu nutsuwa a ranka insha Allahu, kuma zai gafarta maka in dai ka tuba da zuciya ɗaya. Sannan ka nemi yafiyar duk wanda ka zalunta. Na gode innata, ku yafe min. Imran ka yafe ni, Daɗi ka yafe ni, Abba kai ma ka yafe min. Ni da Momi duka ku yafe mana, Abban Fadila, Ami ku yafe min. Haka ke ma Fadila. Ya ƙarasa yana ajiyar zuciya domin kukansa ya ɗauke ɗib. Zuciyarsa ta bushe, komai na duniya ya fita a ransa. Ya ji shi kamar wani sabon Nura ne a gun. A yau ne ya shiga tsantsar nadama wanda duk mutanen ɗakin sun shaida haka. Nan take duk suka yafe masa gaba ɗaya. Daga bisani Abba Said ya ce, za ka ci gaba da zama a nan har zuwa wani lokaci kafin ka koma gida. Yanzu haka wannan Juma'a mai zuwa za mu tafi Maiduguri. Ka ga da ƙalau kake da mun tafi tare da kai. Insha Allahu za a riƙa aiko maka da abinci daga gida. Banda yawan kuka kuma dukkanmu mun yafe maka, muna tare da kai har abada. Na gode Abbana, in kun je Maiduguri ku gaida mun kowa. Ɗan uwana Imran, ka zo mu yi musabaha wacce take da tsantsar soyayya ta tsakani ga Allah da zumunci. Nuran da ya mutu, yanzu sabon Nura ne. Imran ya isa gare shi yana guntun murmushi, ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Sai ya ɗaga ɗaya hannunsa ya rankwashi Nura a ka, ya dafe kansa yana cewa, "Wash, inna kin ga ya Imran yana cin zalina ko?" Duk mutanen ɗakin suka yi ‘yar dariya. Ja'iri, ka tuna da ƙuruciyarku ko? Ai da ni ne Imran zane ka zan yi da bulala mai baki uku, cewar Daɗi yana murmushi. Haka suka tafi kowa zuciyarsa fes, babu ɗigon ɓacin rai. Duk sun yafi juna, babu mai riƙe da kowa a rai. Sai dai duk zuciyoyinsu na ƙunshe da alhinin abubuwan da suka faru. Nura har kuka ya bayan tafiyarsu, ya ji dama tare za su tafi gidan. Wani kwanciyar hankali ta saukar masa, zuciyarsa ta yi haske kamar an ɗauke masa Wani abu mai nauyi a zuciya. Tun daga wannan rana ya duƙufa neman gafarar Allah. Ya daina hargagi da kururuwa, ya nutsu sosai. Security da suke zama da shi suka kai shi toilet ya wanka tare da alwala. Ya zo ya sallah a zaune. Ya tsananta ibada sosai ba wasa, kullum yana cikin neman gafarar Allah. Abba Sa'id, Dadi, Imran, Momi, na Ummi, Fadila, Azra da Arif da sa Abdul duk sun ranka ya gaba ɗayansu suka tafi Maiduguri. A ranar Juma'a ta jirgin sama suka bi. Jirgin su ya sauka da misalin ƙarfe 12 na rana. Hotel suka fara sauka, suka kama ɗakuna uku. Bayan sun ci sun sha suka nutsu, sai suka nufi gidan marigayi Malam Suleiman. Sun sami gidan yadda yake a da, babu wani gyara. Ya ƙara lalacewa. Babban ɗan Malam Suleiman shi ke kula da almajirai. Matan Malam sun yi matuƙar murna da ganin su Dadi. Suka rasa inda za su sauke su don murna. Sun yi hira sosai, sun koka da jajanta juna abubuwan da suka faru. Su Azra sai raba ido suke, sun ga garin mahaifinsu ga tarin talauci da suke fama da shi. Ummi ko duk yadda take kyankyamin su, ta tausaya musu sosai. Haka suka kai har zuwa sallar magariba a gidan, daga bisani suka wuce masaukin su. Bayan kwana 2 su Abba suka tafi ƙauyen iyayensu Gamboru, suka gaisa da dangi tare fa da yi musu 19 ta arziki. Sun raba kuɗaɗe a garin ba adadi, kuma ba su ba da ƙaramin kuɗi ba sai mai yawa, yanda kowa zai gina kansa. A daddafa suka share sati guda a ƙauyen. Sauƙinsa a gidan sarkin garin aka yi musu masauki. Abinci kuwa sai wanda suka zaɓa suke ci. Haka suka baro ƙauyen cike da tsaraba mai tarin yawa da tsantsar farin ciki. Dangin sun sha kuka da nuna alhinin tafiyarsu. Ji suke kamar su zauna a nan. Su Abba Sa'idu kuma sun koka sosai akan tunawa da iyayensu da suka yi. Bayan sun dawo cikin Maiduguri suka ƙara sati guda. Abba Sa'idu ya saya matan malam katon gida flat a nan saman layinsu. Imran ya ba ma yaron malam kuɗi mai yawa da zai zuba sababbin kayan furnitures a ciki. Dadi kuma abinci ya siya musu mai yawa. Fadila kuwa ta ba da kuɗi mai yawa wanda za a sanya ƙananan yara a makaranta. Ta kuma ɗauki alƙawarin za ta riƙa turo da kuɗin makarantarsu ta akawun duk bayan tam. Su Ummi da Inna Momi duk sun yi musu ihsani. Haka suka rabu cikin kuka tare da yi wa juna fatan alkhairi. Sun hau jirgin Kaduna ya sauke su ƙarfe 3 na rana. Abban su Fadila shine ya tafi da wasu motocin don tarbo su. Bayan dawowarsu da kwana 10 suka wuce ƙasar Chad wurin dangin Inna. Ummi ta so yin gardamar ƙin zuwa. Abba Sa'id ya matsa mata dole ta bi, suka yi tafiyar da ita. Ba don ranta ya so ba. A wannan karan Abdul bai bi su ba saboda makaranta. Fahad shi ma bai je ba saboda aiki. A Chadi suka sauka a jirgi suka fito. Abba ya sama musu mota guda biyu, ya musu kwatance da gidan Malam Ahmad. Sun gane gidan saboda ya yi suna sosai a garin. Ga kuma ƙaton masallacin Juma'a da ke manne da gidan. Sai duk suka shiga mota suka wuce. Inna tunda jirgin su ya sauka a garin gabanta ke ta faɗuwa. Ta soma kuka mara sauti tana ambaton sunan Allah. Rabonta da ƙasar tun tana da ƙuruciya. Ta yi kewar garin da ahalinta gaba ɗaya sosai. Addu'a take Allah ya sa duk iyayenta suna raye. Burinta bai wuce ta yi tozali da su ba. Haka suka isa gidan tana zancen zuci. Duk suka sauka suka nufi gate ɗin gidan suka shiga. Komai an sake na gidan, an rarraba gidan kashi-kashi. An yi flat-flat, an sauya komai na zamani. Wanda wannan masallacin da ke manne da gidan, da ba za a shaida cewa gidan Malam Ahmad ba ne. Su Abba sun tsaya cirko-cirko suna lissafin wane ɓangare za su nufa. Babban wansu Inna mai suna Sadiq shine ya fito daga ɗaya daga cikin faɗin gidan, yana riƙe da jaka a hannunsa da alamar fita zai yi. Ga wasu yara su uku sun biyo shi suna tsalle har suka ƙaraso wurin su Dadi. Ganin su Abba ya dakatar da hanzarinsa ya tsaya yana kallon su cikin fuskar rashin sani. Abba ne ya matsa gurinsa ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Ya ce, na san baka gane mu ba, ni ne Sa'id mijin Rabi'a. Cikin kiɗima ya kalle shi da kyau, sai yanzu ya gane fuskar Abba. Cikin rawar murya ya ce, ina Rabi'a take? Mun yi kukan maraici da rashin ta. Haba Sa'id, baka yi mana adalci ba, ka raba mu da ita tsayin lokaci sai yanzu ka tuna da mu sama da shekara 30. Ya sanya kuka da kuma murna. Ina ta isa gunsa da gudu ta rungume shi tana kuka sosai. Yaya Sadiq, ina su Ammi da Abu da sauran yayuna? Rungume ta yana kuka ya kasa ba ta amsa. Jikokinsa da suka ga haka suka ruga ɓangaren suka kira kakarsu. Cikin sauri ta fito ta same su a gurin.
Ganin Rabi'atu ya sa ta zubar da ƙwalla. Haka suka nufi faɗin suka zauna a babban falon da aka malale da kafet. Malam Sadiq ya shiga kiran ƙannensa maza a waya. Ba ɓata lokaci suka haɗu a nan falon duk tare da matansu. Sun koka sosai da ganin Rabi'atu kamar ba maza ba. A nan ne suka sanar da Sa'aba mutuwar iyayensu. Inna ta miƙe ta isa wurin babban wansu Sadiq, ta faɗa jikinsa ta soma rusa kuka. Duk falon sai da suka taya ta kuka saboda sun tausaya mata sosai. Ummi duk yadda take kin Inna sai da ta koka. Sun ɗauki kusan lokaci mai tsawo a wannan yanayi. Suna labarta wa juna abubuwan da suka faru shekarun da suka shuɗe. Sun yi kuka sun gode wa Allah. Malam Sadiq sun gane cewa ba laifin Abba Sa'id ba ne. Rashin kawo Inna gare sakamakon labarin da Dadi ya gutsura musu. Wannan dangi haka suka raba dare suna hira da kokawa. Daga bisani kowa ya nufi makwancinsa. Su Abba sun samu tarba mai kyau, abinci kuwa har sai da suka ture. Washe gari haka dangi suka yi ta zuwa ganin Inna Rabi da su Imran. Sai mamaki suke wai Rabia tare da Jika Sultan. Momi sai da ta raina kanta ganin yadda dangi Inna suke nuna tsantsan soyayyarsa a kanta. Ga tarin dukiya mai yawa da mutunta bako. A nan ne ta ƙara cewa kaddara ce ta kai Inna Najeriya ba rashin gata ba. Kwanansu 10 suna zaga dangi lungu da sako suna yi musu alkhairi. Duk da cewa su ma suna da arziki, amma yin hakan ya yi musu daɗi. Da kuma yadda cewa ‘yar uwarsu tana cikin rufin asiri ba yadda suka yi zato ba. A rana ta shida suka shirya dawowa Najeriya, su Malam Sadiq sun haɗa musu yatara ta arziki. Inna kamar kar ta tafi ta zauna da su. Sun amsa lambobin juna domin sada zumunci ta waya. Malam Sadiq da ƙaninsa mai bi mashi Auwal su ne suka biyo su Daji zuwa Najeriya domin su ga inda ‘yar uwarsu take rayuwa, saboda su cika ƙudurin mahaifinsu, don har ya koma ga Allah yana kokawa na rashin sanin inda Rabi'a take da zaman aure. Alhamdulillah, jirgin su ya sauka lafiya. Inda abban su Fadila shine ya tafi da motocin, direba ya ɗauko su Inna a airport sai gidan Daɗi. Ammi ita ta aiko musu da abinci kala-kala wanda ta yi riga musu ita da Kausar. Washe gari duk suka haɗu gaba ɗaya, ta iyayen Farida sai da aka kira don su ga ‘yan uwan Inna. Alhaji Ahmad ma ya zo da su Mama Azuma, nan ne Daɗi ya gabatar da ‘yan uwan Inna. Sabon Fadila sun yi farin ciki tare da yi musu gaisuwar rasuwar iyayensu. Wannan family farin cikinsu ya kuma karuwa fiye da kowa, kuma fiye da da, kowa ka gani cikin farin ciki. Mako guda su Malam Sadiq da Yaya Auwal suka yi suka koma ƙasar su Chadi, cike da tsaraba da farin ciki mara misaltuwa. A Zaria su Jazi ya warke sosai, su Baba Yaro da Yaks an sako su da ƙyar sanadin mahaifin Baba Yaro da ya shiga maganar. Tunda suka ga jarabta iri-iri sai suka watsar da banzan rayuwar da suke yi. Yanzu har makarantar Islamiyya suka koma suna kwasar karatu. Mahaifin Baba Yaro ya kai su wurin koyon aikin kanikanci. In sun je aiki da safe, da yamma za su je Islamiyya. Bayan sallar isha'i su tsaya a masallaci su kwashi karatu a wurin wani babban malami. Sai 10n dare suke rabuwa, kowanne ya nufi gidansu. Sauyawarsu ya faranta ran iyayensu da sauran mutanen anguwa. Sai addu'a ake musu da fatan su ɗaure a haka. Su kansu a yanzu sun fi jin daɗin rayuwarsu. Babu wanda yake tsangwama su ko ƙyama da kyara. Ko ina suka zauna ana yi musu so na ƙauna. Zaune suke bisa dakalin masallaci sun fito sallar la'asar. Jazi ya kalli Yas ya ce, "Yas, kun ga yadda hankali na ya kwanta kuwa? Ashe rayuwar da muka yi a baya duk ruɗu ne? Yanzu ma maman mu har wanki take sanya ƙannena su yi min, ta kuma sanya dole su girmama ni. Ka gyara sunan nan fa, Yakubu nake yanzu. Dan Yas ya jima da mutuwa." Jazi, duk yanda mutum ya ɗauki rayuwa haka take zuwa masa. Tuni na dawo daga rakiyar shaye-shaye da sata don babu wani riba a ciki sai tarin nadama. Abokaina, yanzu fa kowa yana son mu. Ashe dama halin mu ake ki muka ɗauka ko an daina son mu ne. Allah ya ƙara shirya mu. Ni kun san abin da yake damuna kuwa, cewar Baba Yaro? Yakubu, ni ma ka kira ni da Jazuli na, ka gane ko? Kai kuma Kasimu, muna jin ka, me yake damun ka? Wannan mahaukaciyar da muka aje ta a gidanka, ita take yawan faɗo min a rai, har kuka nake saboda tausayinta. Kasimu, wallahi ba kai kaɗai ba, ni ma ina tuna ta, sai dai mu ci gaba da neman yafiyar Allah. Ai ba ma ita kawai za mu tuna ba, Domin mun cuci mutane da yawa, da za mu ci gaba da yi, Allah ya yafe mana, cewar Yakubu. Ya Allah, ka amsa tubanmu, mun yi nadama, ka yafe mana haƙƙin mutanen da muka ɗauka ba don halinmu ba, cewar Jazuli yana matsar ƙwalla. Yakubu da Kasimu suka amsa da amin, suka soma fidda ƙwalla, zuciyarsu cike da nadama. Ganin mutane na wucewa suna kallon su, sai suka share hawayen suka miƙe don nufin wucewa Islamiyya. Rayuwa kenan. Shiriya ta Allah ce, idan ya so bawansa da rahama sai ya shirya shi. Mu daina hango laifin wani a kullum, mu riƙa kallon namu laifin. Dukkan masu laifi ne, mu riƙa yawaita istighfari don kankarewar zunubi. Allah shi mai jin ƙai ne kuma mai yawan gafara. Allah ya yafe mana kuskuren mu, ya sa mu cikin bayinsa salihai. Amin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.